Ni dai shawarar da nake ƙara baki, ki yi haƙuri, ki ƙara haƙuri. Babu mutumin da ya yi haƙuri bai ci nasara ba, sai dai in har haƙurin da ya yi kaɗan ya yi.
Haka ne, amma gaskiya fa haƙuri na ya ƙare, saboda ni na san baƙin cikin da nake ƙunsa a cikin wannan gidan. Ba walwala, ba farin ciki, babu wani jin daɗi. Anya kuma mutumin nan yana sona kuwa? A ce ga mace a cikin gida, in yi kwalliya in yi kuma, amma inda kika san ya ga wata dabba ba ma na burge shi kwata-kwata in gaya miki.
Ka je ki da wani magana. Wani irin magana kenan yana son ki? Kin fi kowa sanin in yana son ki ko baya son ki. Ko kin manta irin sintirin da ya dinga yi a ƙofar gida ne? Kin manta sanadiyarsa aka ɗaga aurena da Aliyu?
To ai wannan abun yanzu kamar ma ba a yi shi ba. Duk ya manta wannan yanzu banda tsangwama da kyara ba wani abu da nake fuskanta a cikin gidan nan wallahi. Ni dai gaskiya na gaji. Gaskiya ba zan ɓoye miki ba. Ni dai kawai ina son a raba auren nan dan na gaji.
Wai a raba aure. Wai tsaya in tambaye ki. Kin manta 'yan biyu ne bayan Allah nan? 'Yan biyu ne fa. Idan aurenki ya mutu da mijinki zai iya shafan nawa auren. Kar ki manta. Kuma kin san ina son mijina, muna zaune lafiya. Duk inda ake neman namiji miji na gari, Aliyu ya kai. Ni kaina ina mamakin yadda mijinki ya kasance haka. Aliyu kwata-kwata ba shi da wannan matsalar da kuke fama da shi a cikin gidanku.
To amma kuma gaskiya ai ba kya ba ƴar uwarki cikin wannan baƙin cikin ba. Ki duba ki ga halin da nake ciki.
To amma gaskiya wa'innan maganganun naki sun tayar min da hankali. Saboda haka zan samu Aliyu in mai bayani domin a yi wa tufkar hanci. Don wallahi ya san fara bani tsoro gaskiya. Ban san abin yi tun da wuri.
To babu komai dai kawai sai na ji daga gare ki yanda ake ciki.
Okay. Assalamu alaikum. Habibi.
Sai ta da ya aka. Ashe biki da ba.
Eh wallahi har yanzu ina nan cikin gidan nasu ban riga na taho ba, ka dawo?
Na zo na ga ashe ba kenan. Na zaton kin dawo. To ni kin san dai gida baki ba zai daɗi ba. Dan haka bar kawai na juya in ɗan koma in ɗan je wani gurin in yi so in kin dawo kya taɓa wani siyan da gida.
Ah, wane mutum, ai tun da ka dawo ba zan bar ka kai kaɗai a cikin gida ba, ga nan zuwa yanzu kuwa.
To shi kenan, to sai kin dawo. To bari in ɗora miki girki, in ɗan ɗora miki ruwan wanka yanda aka yi wannan zafin. Ki ɗan zuba mai ɗan ɗumi-ɗumi, ki ɗan washe kafin ki shigo. To sai kin dawo. Thank you. Love you.
Thank you. Kin ga ma har ya dawo ashe? Bari in yi sauri in tafi gidan.
Ai na ji masoya ana ta zuba soyayya, muka gamu a ruwa.
Kai, ta jiki da abinki.
To shikenan, ki gaida gida.
Kenan wannan ce munafuka take zuwa take hura mota a cikin gidan nan kenan ko? Ke kuma dan iskanci kun wani tafi kun bar ni a nan gurin ita fita ke kin shige ɗaki? Ki Hafsa! Hafsa! Ni za ku yi wulakanci? Ni da gidana? Ku zo ku riƙo wani hararata kuna wani rarraba idanuwa? Kun haɗu da ke da 'yar uwarki? Kin je kina ta gaya wa da ni kina cewa wani bana miki walwala ba, wai dole sai an miki walwala ne? Walwala kika zo a ce miki a cikin gida, sha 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 kika aura? Kuma kin je kin sake gayyato ta saboda rashin mutunci.
Ki zo kina taimakon wani abubuwa? Ina tsaye don wulakanci don ki gaya mata bani da mutunci a idanki, kika yi tsalle wuf kika shigo cikin ɗaki? Eh? To ba zan jure wannan iskancin ba fa ni. Ba za a yi min wannan haukan bari ba. Ba haka nake ba. Gaba nake da ke nesa ba kusa ba, tazara ta da ke ta kai sama da ƙasa. Ba ki ringa rena min hankali ba. Wai yaushe yarinyar nan ta rena ni haka? Ina ta bala'i maimakon ki tsorata. Shi ne ma yake ƙara ma koma. Ki Hafsa.
Gaskiya na je gidan kuma abin da na tadda a gidan ban taɓa tunanin haka ba, domin ya tayar min da hankali sosai.
Tabbas biri ya kama da mutum, domin ko da na je na haɗu da daɗi kamar yadda na miki alƙawari, na ga canje-canje a tattare da shi wanda a baya gaskiya ban san shi a haka ba. Alamu sun nuna cewa ya yi wasu baƙin abokanai saɓanin lokutan baya da ba shi da wani aboki sai ni. Haka zalika ni ma ba ni da wani aboki sai shi. Komai tare muke yi. Kawai dai ɗan bambanci da aka samu a gurin sana'a, Allah ya masa nasibi ya samu wadatuwa fiye da ni. Ya zamanto dole ya matsa, amma dai kusan komai tare muke shawara. Ki duba ki ga ƙauna ce ta sa da zan aure ki, shi ma ya ga cewar ba zai iya aure ba sai a gidanku saboda muna tare. Amma yanzu kam yanayin da yake mun, ni kaina na tabbatar da cewa ya canja. Kamar ba ni ɗin ba ne. A baya ina da ƙarfin gwiwa, duk abin da na gaya masa kawai na san an riga an aiwatar. Amma a rana ɗaya na bashi umarni sau biyu duk ya bijire.
Ni babban abin da ya tayar min da hankali fa, ita Hafsan ma fa har ya kai ga tana ikirarin ita gara ma a raba aurenta da shi ya fi mata kwanciyar hankali akan ta ci gaba da zama a wannan gidan. Kaga kuma in aka kashe auren, in Hafsa ta kashe aurenta, ni ma aurena zai taɓu.
A'a, ai ni ba ni da isayar ban da ke. Subhanallah. Ya take maganar a raba aure saboda wannan matsalar? Dai da dai muna raina matsalar, amma babba ce a zahirance. Saboda bayan da za a yi mace a rabota da gidan iyayenta ta saba da walwala tare da 'yan uwanta, kowa yana son ta. A kawo ta guri a ce mutum bata ma ishe shi kallo ba, dole ta ji kamar an saka ta a cikin wuta. Wannan babban al'amari ne da ake rainawa. A'a gaskiya to ni na san dalilin aurensa na ba zai samu tawaya ba. Sai dai kawai zan iya rasa walwalarki. Kin ga kuma ai kin ga mun cutu kenan. Don haka idan ya san wata bai san wata ba. Gaskiya canja salo zan yi.
Menene abin yi?
Ina da shawara.
Mece ce shawara?
Yawwa. Ki buɗe kunnuwanki, zan gaya miki me ya dace a yi, kuma insha Allahu za a ga sakamako da gaggawa. Ki Hafsa. Hafsa.
Na'am, ina jin ka.
Wani irin abu ne haka sai shiga yake kina fita?
Ya haka ne?
Ina abincin kuma? Kin san cewa tun da na tashi da safe ban ci abinci a cikin gidan nan ba. Kuma sai shiga yake kina fita. Kina ta faman nuku-nuku.
Abinci kuma? Ai na ɗauka abinci da kwalliya yanzu baka buƙatar sa a gidan nan.
Ban gane abin da kike nufi ba. Ya gashi ina jin ƙanshi yana tashi kuma kika ce wani ba na buƙatar abinci.
Ai bari ka ji. Tunda ka ce kai mai kuɗi ne, Allah ya hore maka zaka iya fita ka ci duk abin da ranka yake so.
Kar ki min hauka mana. Gashi ina ta jin ƙanshi yana tashi kuma kika ce min wani ba da ni kika abinci ba?
Abincin da ka ga na dafa iya ciki na na dafawa, ban dafawa kowa ba, tunda ka ce kai mai arziki ne zaka iya fita ka ji. To.
To sai ka fita waje ka ci abin da ranka yake so, ni ma kuma in dafa in ci iya ciki na. Kuma in gaya maka gaskiya, girki dai a gidan nan na daina don ba a kawo ni domin in wani girki ba.
Assalamu alaikum. Aliyu, ina jin ka. Magana ta gaskiya, kar fa na yi wani abu a zo a ce na yi rashin mutunci. Yarinyar nan kuna ta wani cewa ni ne ban kyauta mata ba, ban kyauta mata ba, kaga tsawon tsaron iskancin da ta ta min da shi a yau kuwa? Ita Hafsa? Gashi? Ina zaune a gida ban fita ba, ka san weekend ake? Wai na zo na ne mata magana abinci, wai ta daina girki? Wai ba za ta ƙarin girki a cikin gidan nan ba? Kuma ai magana ku ce ni ne ban da haƙuri? Kaga shikenan, kwantar da hankalinka. To ko da wani abin kai mata ne ta kuma in kariya ta dafa ta ci a cikinta, amma ni da kuɗi na ta riƙa magana ba ta riƙa min girki ba, wai ta daina? Tana gaya min kallon inda nake ma ba ta yi. Kwata kwata ba ko kallon na ta san yi fa. Ta min wani tsakal. Ta tsaya daga gefe, ta karkata, ba ma ta son ta kalli fuskata. Dodo ne ni? To kai me dole sai ta kalle ka, kai ba talabijin ba ba komai ba. To ku ja mata kunne, gaskiyar magana, kada ne wani abu a ce na rashin mutunci. Yawa. To shikenan, shikenan. To ya haƙuri, za a gaya mata. Ya haƙuri. Za a yi mata faɗa. A'a, kai matsalar ka kenan daɗi. Za a yi mata magana insha Allah, za a yi mata faɗa. To shikenan, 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 ba matsala, za a yi mata faɗa. Kakka damu. To Allah ya baka haƙuri. Za a yi mata faɗa in Allah ba za ta koma ba insha Allah. To salamu alaikum warahmatullahi. To shikenan, sai na ji ka to. Ummi, Ummi.
Kuma yana da sanadi, yana da hali, yana da tushe. Kuma a sanya ilimi a sa tunani kar da ya rushe. Alƙibla ta na kalla, ba ni san ɓata kaina. Kuma yana da sanadi, yana da hali, yana da tushe. Kuma a sanya ilimi a sa tunani kar da ya rushe. Alƙibla ta na kalla, ba ni san ɓata kaina.
Ke? Ke? Hafsa! Ni suka ci wannan? Wai TikTok kike a cikin gidana? Me haka?
Kamar ya kenan?
Kina matar aure? Don wulakanci ki ringa magana da ƙarti a gari?
A wai dama ni matar aure ce.
Au, ba ki san ke matar aure ba ce?
Ai ni ban sani.
Kamar yaya?
To gani ne zau gida ne ana zama kamar zaman makoki, babu farin ciki a ciki. To gwanda in tafi duniya in samu wanda su faranta min rai.
Wannan irin rashin hankali ne. Da aurenki aka ki dinga irin wannan abu magana ki ce ki san ki kashe abin nan.
Gashi na samu abokan hira.
Na ce ki kashe, ki kashe. Ba ki kashe ba?
Kamar yaya?
Ki kashe ba na ce da ke ba. Ki kashe abin nan. Ki kashe abin nan.
Ina so ki kwantar da hankalinki. Na gaya miki. Tun da muka yi wannan salon, na tabbata komai zai daidai. Wato mutumin ya fara jin gashi, al'amura sun ɗau saiti. Haba ya fara kawo ƙara.
Kai, ya ce baya ji.
Wa ya gaya masa? Ai ni na san insha Allah in dai abin da aka sa ta yi ta yi, to tunda na san halin kayana. Lalle lalle na san da wurwuri za a yi maganinsa. Iya gigica ya fara ce min, wai yarinyar nan sai in zo gani a gida amma inda ka san ba ni bata ma san inda nake ba. Ka ji mutumin da shi ma haka yake mata, ashe abin ba daɗi. Ai kin ga bai kamata ba.
Ah, ashe ba daɗi.
A to, ai ki daɗe. Shi ma ya gani.
Dama ita ma a sale take, jira take a taɓa ta.
To ni dai dama abin da nake so in gaya miki shine ta tsaya iya wannan layin kar ta ƙetare, saboda mu fatan mu auren ya gyaru ba wai a sami mishkila ba. Duk abin da za ta yi masa dai ya zama to yana cikin layin tarbiyya. Dan kada ya zama to akwai wasu kalmomi marasa daɗi ko kuma wani action da zai zama to abin ya shaddade. In komai daidaita shikenan, saboda ƙarya yake yana santa. Mugun santa, ni na san yadda ya dinga min lokacin da ya fara ganin ta. Kuma yanzu ma samun gari ne irin na wasu mazajen. Saboda ya ganta ta samu a cikin sauƙi, shi yasa yake taya masa abubuwan da ya ga dama. Kuma ita ma alhamdulillah mun yi sa'a. Daga ganinsa ita ma ta je tana so. To kin gani in Allah ya sa al'amuran suka daidaita dukkanin su gaba ɗayan su fa sai ji daɗi. So ki ɗan ci gaba da nuna mata haka, amma ba na jin ma abin zai ɗau wani lokaci in Allah ya yarda, tunda har ya fara haka na san bi iznillahi za a daidaita da wuri.
Insha Allah.
Allah ya samu mu dace.
Amin ya Allah.
To wani da dama so nake na ga komai tas. Ganki ma ganki a walwala.
Wallahi alhamdulillah.
Yawa. Yanzu kenan da gobe ganki tar da ke. Sai mu fice mu je mu shaƙata.
Na ji daɗi to shi kenan.
Masha Allah. Kai Ummi, wato da kika shiga kika yi bulun buƙi ashe kenan wanka aka sake yawa. To kayan ɗazun ma sun miki kyau. Sai da ɗan ɗin su kuma ke kuma kin musu kyau.
Allah.
Eh wallahi. Gaskiya na gode wa Allah. Da aka bani kyakkyawa mai tsafta. Lokaci zuwa lokaci wato in dai zan jima a gida. An taya min shiga da fita kenan. Gaskiya dai alhamdulillah. Na more. Na ji daɗi. Allah ya miki albarka.
Amin.
Kina faranta min rai da irin wannan abin da kike min gaskiya.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah ala zalika. Kai kai kai. Ga mutumin nan. Assalamu alaikum. Dadiya. Aliyu. Na sake dawa. Ina so ka fahimce ni sosai. Wannan yarinyar ba fa abin da kuke tunani ba ne a kanta. Abu na farko. To, kuma magana da ke maka Hafsa mana. Ita Hafsa? Wa zan baka labari ba ita ba. Kuma dai ta gama rena ni gaba ɗaya na lura. Kaga zan jera maka ka gane. Abu na farko, abin da ta fara yi min magana ce take yi ta maganar girki. A karan farko kenan ta daina girki saboda na ce ban ci abincinta ba. Sau ɗaya ne fa ta girki na ce ba zan ci ba. To ta fara min wannan abun. Ta ce ta daina kwalliya. Wanka ba da ni take ba. Bi kenan kaga fa gidana take. To wai na gama waya da kai fa koma da ne ka san me na gani? Ganin ta ne fa ta fara TikTok tana chatting da mutane fa a gari. Na yi mata magana ka san me tace da ni? Cewa ta tunda na ƙin hira da ita za ta nemi abokanan hira a duniya. Me take nufi? Kai mun bayani yarinyar nan wace iri ce ne kafin aure ta. Ni fa ce mu aka mutuniyar kirki ce fa mutuniyar kirki ce fa mutuniyar kirki ce. Yawa an ga mun dangin sa mutunci ne. Kuma kallon yar wata da ni shi sa na ɗauka ita ma haka take.
Gaskiya a duro gidana a zo a san yadda za a ja mata kunne a gaya mata gaskiya ta ɗauki saiti. Kada al'amuran nasu wargaje. Zan a iya samun matsala. Dakata mana, kai matsala ka kenan. Tsaya mana. Wannan kaga ita fa sau ɗaya fa ta kawo ƙarar ka fa. Kai fa yau a rana ɗaya ka ƙarar ta sau biyu. Daga ihu ɗaya kuma sai murya ta daje. Bawan Allah. Ka ba a hankali mana. A tsaya. In fa an bi ta ɓarawo sai a bi ta mabi sawu. Kai fa ka ce yarinyar nan ba ka son ganin ta, in ta yi girkin nan ka ce kai ka fasa ci ba ka ci. To me laifinta dan ta ƙi ta yi maka abinci? To da kai mata sau ɗaya can ta je ta riƙa ka ƙarata ba ta da laifi dan ta ƙi, tunda ka ce ba ka so. Mutum ne kai masa abu ya ce ba so, dan me zaka ƙare masa shi? Ai wannan sai ka kalle shi a matsayin nau'in biyayya. Ka ƙi kallonta sai ta ga ta haɗa ido da kai, kai ma ai kamar ka ga za ta cutar da kai tunda baka so, dan ta kau da kai, me laifinta a ciki? Tana buƙatar ta hira da kai, ka ce ba za ka yi ba. Shikenan sai ta samu abokanan hira a waje. Kaga shikenan ai, kai ka ba ta damar ta haka. Ya yarinya a gida ba ta da kowa sai kai ka ƙi kula ta, ka ga yanda za a yi ta samu kanta cikin nutsuwa. Ka rubuta da iyayenta ka sa ta a kurkuku. Shine abin da nake ta gaya maka har kullum. Dan uwa mu gane wani abu. Yanda kake sutura a gurin matanka, su ma sutura ne a gare ka. Duk mutumin da ya aure ya kwana uku da mata ran da bata nan, to zai gane cewar ba shi da wani mutunci sama da ya ci gaba da rayuwa tare da iyali. Ko me ke faruwa gwara kuna tare. Yawwa, saboda haka a bata hakkinta a matsayinta na mace. Kamar yadda kai ma take ƙoƙarin baka, in ta maka ba daidai ba a gyara mata, wannan ba laifi ba ne. Amma dai a taimaka a bata dama. Yawwa. Kaga, ai matarka ce, ba mai gyara maka gidanka bayan kai da kanka. To a shawarce, shiga sa mata, durƙusawa da ba gajiya ba ne, ba ta haƙuri. Za ta haƙura kuma na tabbata ba za ta sake maka ba. Ku daidaitu, komai zai wuce insha Allah. Shikenan. Na yadda. Na yadda tunda ba ta da inda za ta kai shawara ta kai ƙara shi sa ta kawo gurinku. Ni ma yanzu kuma na kawo ƙara gurinku. To zan shiga. To shikenan, to Allah ya daidaita. Allah ya daidaita, Allah ya rufa asiri. Shikenan. Zan gwada na gani in har bata yi haka ba to kaga da abin da ga ba gaskiya ba ne kenan. To shikenan, to assalamu alaikum. To assalamu alaikum. Nagode. Nagode.
Kai dai jama'a, ashe dai ba daɗi.
Kai. Wa Allah ya ji gashi. A'a. Kin ji bayanin da yake ta yi? Amma dai alhamdulillah ya gane kuransa kuma insha Allah case closed. An gama da shi. Oh oh. Allah ya rufa asiri.
To babu damuwa, to ba matsala. Na gode sosai. Wa alaikum assalam. Sannu da zuwa. Bismillah. Sannu da zuwa.
Yau. Wai Hafsa ke ce kuwa?
A'a ni ce.
Wai dan Allah me ke faruwa ne?
Babu komai.
To ya daga fita in dawo sai inda an tada ke kuma kalau ba komai kuma in ganki aka. Anya ba na bin kika shiryo ba kuma?
Laika ban dariya kalau nake ba abin da yake faruwa.
A tsaya. Kar fa ki amfani da rauni na shekaru sun fara tawowa ki tumurmushe nan samu matsala. Hafsa, dan Allah da Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. In wani abu ne muke gaya min ni sai in baki haƙuri a huta a wuce gurin. Ki yi haƙuri.
A'a, kaga dakata, ni fa matarka ce. Kuma aljanna ta tana ƙarƙashin ƙafarka, ta ya za a ka bani haƙuri? Dan Allah ka daina.
To ya kina matata kuma gashi na ce ina buƙatar abu kaza.
An ce ba za a ba, na ce a bari, kuma an ce sai an yi.
Dakata ka ji, kai ne fa ka ce baka buƙatar abinci ne, ko ka manta ne? Idan ne kwalliya ka ce shi ma baka so.
To ai sau ɗaya ne, yanzu ai ba hakan nake ba. Yanzu ina da buƙata.
To tunda kana so a yi, babu komai, insha Allah daga rana irin ta yau za a ci gaba da yi. Yanzu dai me kake buƙata?
Ni duk abin da aka san miji yana da buƙata daga gurin matar aurensa, ina da buƙata daga gare ki, Hafsa.
Ai na san kala abincin da ka fi so, don haka bari a je a shiryo sai a kawo maka.
Wai Hafsa, ba matsalar aljanu a baya kuwa?
Ko ba ka yalla bai, bari a je kawai.
Kai. Gaske ne ba. To, hattara gare mu ma'aurata. Wannan ya zamanto izina a gare mu, ya kamata kuma mu kiyaye. Mu ba matayenmu wato haƙoƙin da Allah ya ɗora mana. Kamar yadda su ma suke ƙoƙari su ga sun sauke nauyi. Babu wani gidan aure da ake samun matsala face akwai ranar da aka so mata. Daga ranar da matsala ta faru, kamata ya mu sadda kanmu ƙasa. An ce durƙusawa da ba gajiya ba ne. Kuma kai namiji kai ne jagora. Me ya kamata? Binciki me ya faru. In ka ji sai kai maganin matsala. In wata ta zo ka ga ba can matsalar ba ce. Haka zalika mata, gurin ƙoƙarin karɓar wa kanku 'yanci, ku yi ƙoƙari ku tabbatar da cewa inda za ku kai kukanku ya zamto wani guri ne da aka damu da ku na kurkusa, kar ya fita daga cikin gida. Jaruma Hafsa a cikin wannan shiri inda ta kai ƙara gurin 'yar uwarta ce ta jini, ita kuma tana da alaƙa da wato mijinta. Kun ga iyaye ba su samu labari ba, tana ta musu da hankali. Haka ya kamata ma'aurata su dinga kasancewa. Wannan darasi ne da fatan za a ci gaba da kiyayewa, kuma ga dukkan wanda suke da buƙatar samun ilimi dangane da irin waɗannan al'amura da suka shafi zamantakewar aure, kamar yadda muke kawo muku a cikin shirye-shiryenmu na gidan aure da ire-iren waɗannan shirye-shiryen da nake kawo muku su a tashata ta Ali Daddy TV. To ƙofar mu a buɗe take, ku kira mu a lambar waya, ku tura mana da saƙo ta WhatsApp, ko kuna da idea ta wani abu da ya taɓa faruwa da wasu ma'aurata, domin mu ɗauko ta mu warware ta saboda a yi maganin matsalar kada ta sake faruwa da wasu a gaba. So muna da buƙatar haka. In kuma ku ne kuke da tambaya, daidai gwargwadon sani, bi iznillahi za mu ba da shawara daidai gwargwado yanda aure zai gyattu. Dalilin mu kenan nan ire-iren waɗannan shirye-shirye. Akan haka muna fata Allah subhanahu wataala ya sa da abin da muka yi kuskure a ciki ya yafe mana. Abin da kuma muka yi kuka amfana, to Allah ya haɗa mu da mu da ku a cikin lada. Mu haɗa cikin wani shirin namu na gaba insha Allah daga tashar mu ta Ali Daddy TV, daga kamfani na ARA Movies, wanda ni Ali Rabiu Ali Dadi nake jagoranta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A'a, me za ka ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya, amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yaƙi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.
Assalamu alaikum.
Ai kasuwa ce ta kyau na yau miki sayayya, riƙe nan ki gani. Wannan sa ma ne aka ɗinka. Magana ta gaskiya, an ce wai amarya ba ta laifi. To ni gaskiya kin yi min. Ya zan kawo miki sababbin kaya amma fuskar ki maimakon ta fara kuma sai in ganki kin cirkune.
Kaga dama kayan ka ba su saba da hannuna ba, ga abin ka ne.
Wai ku dan Allah mata me ke damun ku ne? Me mutum zai muku ne dan Allah ya muku ganinta?
Leshin kamfanin Peace Classes. Kalli nan.
Katafaren kamfanin yin leshi na Biz Classics ya sake buɗe sabon guri da sababbin kantuna domin sauƙaƙe wa kwastomomi masu siyan dila-dila na leshin kamfanin Biz Classics leshi mafi inganci. Ku sai kayan ku cikin kwanciyar hankali a kai muku su har inda kuke. Leshin Biz Classics mafi inganci mai kyau da kwalliya na nan a AAK House a kantin kwarin Kanon Dabo.
Classics akwai kayan sauƙi.
Tabbas kin fi ni gaskiya. Leshin Biz Classics ƙarshe ne. Domin ƙarin bayani a nemi mu a lambar waya 08099057222 ko ku a WhatsApp domin saka muku samfura a lambar 08022382200. Biz Classics, duniyar leshi don mata.
Lesi na Thailand ku je.
Ku taho mu tafi.
In za ku je Biskila.
Aha, ba dan Allah Alhaji, yanzu dan Allah ina fama da kaina na adana lemona shine zaka zo ka salallabo ka ɗauka ka shanye min.
Haba Sahura, kai da kaya adin mallaka wuya ne. Lemon Real Fresh naki aina mu ne.
Real Fresh a kamfanin Golden Sweet da ke lamba 83 Ibrahim Taiwo, birnin Kano. Don ƙarin bayani a tuntuɓe mu a lambobin waya.